Na'am, al'imamu Abdullahi ibn Mubarak yake cewa wahal afsada dina illa muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Ya ce mutane uku su suka yi taron dangi wajen rusa addini. Na farko, miyagun sarakuna masu zalunci a cikin mulkinsu, sannan da miyagun malamai waɗanda ba sa bayyana gaskiya, sannan sai baƙaƙen jahilai masu son bautar Allah amma ba sa son neman ilimi. Waɗannan su ne duk inda kaga addini ya lalace, waɗannan ne suka lalata shi. Su ne suka yi mishi taron dangi na Hassan da Husaini da Gambo, suka kwantar da shi, aka waye gari ba a ganin hasken addini. Don haka wajibi ne sarakuna da masu mulki su tsayar da adalci, malamai su bayyana gaskiya, jahilai su nemi ilimi wajen yin addini, sai al'umma ta gyaru. Allah ya taimake mu. A ƙarƙashin haka sai ya ce wa an na'tamira bima amarana Allahu ta'ala bihi, wajibi ne kuma mu bi umarnin Allah mu musulmi, min ta'allumi kitabillahi almunazzal ko almunzal ilaina wa ta'alimihi. Lallai ne mu ainihin koyi littafin Allah wanda aka saukar zuwa gare mu da kuma karantar da shi. Sai kowa ya zauna ya natsu, ya duba, shin yana zuwa yana koyan littafin Allah? Shin ya iya littafin Allah? Yana koyar da littafin Allah? Ba mu da wani kamar shi. Duk wani abu da zaka ji wajen girma da daraja da ƙarfin hujja, mabiyin shi ne, ko kuma ana kwatanta shi da shi ne don shi ɗin ya samu girma, amma babu kamar Alƙur'ani. Abinda Ibnu Kathirin yake cewa, dole ne mu musulmi mu nemi sanin littafin Allah da aka saukar mana. Na'am, in ka ce eh, kai ka haddace, kai ka iya tafsiri, kai ka iya tajwidi, kana karantarwa, eh, to sannan lallai ne a samu mai wata fahumihi, a fahimce shi, wa tafhimihi, a kuma fahimtar da shi. Dangane da a fahimci littafin Allah, a kuma fahimtar da littafin Allah, daga cikin darussa masu ƙarfi da zan ba da muhimmanci a wannan muƙaddima tawa, in Allah ya so a cikin karatuttuka da za su biyo baya kenan, waɗanne hanyoyi ake bi domin fahimtar littafin Allah? A ƙasarmu an san hanyar da ake bi ake haddan littafin Allah. Hanyoyi ne guda biyu: akwai hanyoyi na da, akwai hanyoyi waɗanda suke na zamani na yanzu. Dukkansu malaman ilimin hadda sun yaba musu. Ita ce hanyar da, ita ce hanyar karatun allo. Baka koyan harshen Larabci kuma baka iya harshen Larabci ba. Naci ne da yawan kallon abu da yawan kai da komowa a kan shi har zai sa ka haddace shi, ka iya ka gane wuri kaza kuri ne, wuri kaza kumsa ce, wuri kaza sumuni ne, wuri kaza rubu'i ne. Baka san harshen Larabci ba. Yawan dabdala ce da kai da komowa da yawan naci. Wannan hanyar malamai na ilimi na bincike sun tabbatar da hanya ce mai kyau, mai inganci, sai dai kuma sun ce hanya ce wadda take daɗewa wajen samar da mahaddacin Alƙur'ani, kuma za ta samar da shi ba tare da ya fahimci Alƙur'anin ba. Don haka wannan hanyar akwai alherai masu yawa a cikinta, amma akwai haɗari. Haɗari mafi girma da ke cikinta shine ta kauce wa shiriyar magabata. Domin za ka iya shekara 30 akan hadda Alƙur'ani, bayan shekara 30 ɗin nan kana ganin cewa ka fi kowa, a halin baka san fassara ko ma'anar ko da ayoyi 10 ba. Don haka akwai haɗari a nan. Hanya ta biyu ita ce hanyoyin zamani, waɗanda su kuma sun sha bamban da gwargwado yadda mutane suka ɗauke su. Mutum ya je a biya mashi karatun Alkur'ani, yana koyan Larabci, yana koyan ilimin tajwidi, yana haɗawa da kaset, yana gani a kwamfuta, yana kaza, yana kaza. Cikin shekara 2 sai ya ainihin sauke Alkur'ani, ya haddace shi hadda haɗaɗɗiya. Ita ma wannan hanya akwai alherai masu ɗimbin yawa. Daga cikin alheran shine akwai haddace Alkur'ani a ɗan lokaci takaitacce, amma haɗarin da ke cikinta, ita ma ta saba wa shiriyar magabata, domin ita kuma kana fahimta Alkur'anin ne da zallan Larabci, ba a karantar da kai yaya magabata suka bi suka fahimce shi. Wannan shi ya kai ka iya sauke shi gaba ɗaya a cikin shekara 2, shekarun da ninkinsu so huɗu Wani sahabi ya biya sauke aya ƙwaya ɗaya, sura ƙwaya ɗaya ta ce Suratul Baqara. Wannan sahabin shine Abdullahi dan Umar. In ya zama Abdullahi dan Umar, wanda yana daga cikin masu kaifin basira da hadda cikin sahabbai, amma sai da ya shekara 8 akan Suratul Baqara. Me ya ja? Yana bin hanya ce tariqatu salaf. Kai kuma yanzu salafi ne, a cikin shekara 2 sai ka sauke. Kafi Abdullahi dan Umar fasaha ne? Ko ko malaminka ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hanya mafi gaggawa da fasaha da iyawa wajen haddatarwa ne? To kaga wannan hanya ita ma akwai haɗari a cikinta. Don haka lallai sai an dawo ana karantar da mutane Alƙur'ani, ana haddatar da mutane Alƙur'ani irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wa Annabi alƙawari. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Allah ya ce magana ce mai nauyi za mu aiko zuwa gare ka. Sannan sai ya fara gargaɗin shi a wasu wurare da yake gaggawa ta ya haddace. La tu'ajjil bihi la aha na'am, menene farkon ayar? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Allah ya ce in ana karantar da kai shi kakkarin ka motsa harshenka. Abdullahi dan Abbasin cikin hadisin Bukhari ya ce a da in ana karantar da Annabi Alqur'ani, saboda wahala da yake in an gama biya mai malamin shi ya tafi, sai Annabi ya ta wahala wajen haddacewa. To sai ya zo malamin shi Jibril yana yi, shi kuma yana bi. Sai Allah ya ce mishi a'a, to saurara, ka daina motsa harshen ka ma gaba ɗaya sadda ake biya maka. Allah ya maka alkawarin inna alaina jam'ahu, za mu tattaro shi mu zuba shi a cikin zuciyarka ka haddace shi. Sannan wa qur'anahu, kuma mun yi maka alkawarin za ka iya karanta shi daidai. A wani wuri kuma yake ce mishi sanu ƙuri'uka falatansa, ka yi haƙuri, za mu karantar da kai sannu-sannu a hankali, yadda yake in ya zauna a kanka ba za ka manta shi ba faufau illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya so ka manta shi za ka manta. Ashe idan muka dawo muka yi wannan duban jama'a, to zai ba mu kyakkyawan tunani da basira akan cewa lallai ne daga cikin aikin da yake akan musulmi shine su koyi karatun Alƙur'ani su kuma karantar, su koyi fahimta Alƙur'ani kuma su fahimtar da al'umma shi. To wajen fahimtar da Alƙur'ani ɗin nan jama'a, kar ku manta sai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ci shekara nawa? Shekara 20 da nawa? Da uku. Ana saukan mishi, ana karantar da shi, yana karantarwa, yana karantu, yana fahimta, yana fahimtarwa. Allah ba shi da ikon ya saukarwa da Annabi a dare ɗaya ne ya fahimta? Yana da iko, amma ana nuna maka tsarin da ake bi. Zafin nema baya kawo samu da Bahaushe ya ce. Shi yasa an ka zo kana karantar da ɗalibai, kar ka biya ta tasu. In suka ce malam a biya mana aya 10 za mu iya haddacewa, sai ka ce a aya ɗaya zan biya muku. In ka biya musu wannan ayar, ka karanta musu su karanta, ka karanta musu su karanta, ka fitan musu da ƙa'idojin karatunta su iya, ka fitan musu da hukunce-hukunce, ka yi musu wa'azozin da ke ƙarƙashinta, sannan sai ka ce an ba ku nan da kwana 3 ku dawo. Shin suna aiki da abubuwan da aka karantar da su? Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi. Amma kamar yadda na ce, abin da yake damun malaman shine suna ƙoƙarin su burge ɗaliban ne, saboda ɗaliban sukan ainihin wato fi su gaggawa. Sai ɗalibin sai bar makarantar ya ce ai makarantar malam wane ba a sauka, karatun ake ta yi, karatun ake ta yi, ko kun ce aya 10 za ku iya ba zai yadda ba. Sai biya muku aya ɗaya sai ta surutu. Wai waɗannan sharhohin da ake dan a fahimci ayar surutai ne marasa amfani, saboda ya ƙosa ya marmaza ya sauka ya haddace, za a yi gasa ko za a yi kacinci kacinci tsakanin makarantarsu da wata makarantar. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Yanzu nan lokaci bai yi ga muminai cewa zukatansu su kankan ga ambaton Allah ba, Wa ma nazala min alhaq. Yanzu nan lokaci bai yi ga muminai zukatansu su yi kankan ga sauraron gaskiya ba. Wala yakunu kallazina utul kitaba. Kada fa muminai su zama kamar Kiristoci da Yahudawa waɗanda aka ba su littafi min qablu, an ba su littafi tun kafin a baiwa musulmi. Fatala alaihimul amadu, tsawon zamani yayi tsawon zamani gare su, fakasat qulubuhum, sai zukatansu suka ƙeƙashe. Ga littafin suna karantawa amma suna saɓon Allah. Ga wa'azi su ne da littafin amma ba sa bin wa'azin, saboda zamani ya yi zamani har sun mai da littafin ya zama kamar sa'ansu ko abokin wasansu. Ba sa tunanin cewa maganar Allah ce a tsakaninsu, ba sa ganin dole ne su yi aiki da abin, sai zukatansu suka ƙeƙashe, ya zama suna karanta littafin Allah ba sa aiki da shi, zukatansu ba sa laushi. Subhanallah. Abdullahi dan Mas'udin ya ce wannan ayar tsakanin saukarta da fara saukar Alƙur'ani ba wasu tsawon shekaru ba ne har Allah Maɗaukakin sarki ya fara ganin mun fara yin sanyi. Ma'ana lokaci ya yi tsawo kenan. Yanzu har a ce muminai ana karanta muku Alƙur'ani zukatanku ba sa laushi? Shine Allah yake cewa yanzu har yanzu lokaci bai yi ba. Sai yaushe ne zukata za su fara ainihin laushi game da karatun Alƙur'ani? Sai Allah ya ce karfa ku zama kamar Kiristoci da Yahudawa waɗanda su ma tsawon lokaci ya tsawon lokaci sai zukatansu suka bushe. Ma'ana ko kuma zukatanku sun fara bushewa ne. Amma fa ku dubi waɗannan ayoyin sun sauka ne ba a gama saukar da Alƙur'anin ba, amma har Allah yana ganin zamani ya zamani ne, har tsawon zamani ya yi, kuma za ku kama irin yadda Kiristoci suke yi, suna karantawa suna tsalle, suna karantawa suna rawa. Wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Su zo ɗakin Allah ba komai suke ba, tafi suke, suna ihu suna tsalle, babu kankan da kai, babu tawali'u. Allah ya ce to lallai kada muminai su zama kamar Kiristoci da Yahudawa da aka ba su littafi, tsawon zamani ya tsawon zamani zukatansu suka ƙeƙashe. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun. Da yawa daga cikin Kiristoci da Yahudawa fasikai ne, ma'ana masu saɓon Allah ne, ba sa aiki da littafin Allah. Ilamu, ya ku musulmi ku sani, annallaha yuhyil arda ba'da mautiha. Allah ke rayar da ƙasa bayan ta bushe. Me wannan yake nufi? Komai yadda rani yayi, idan damuna ta sauka sai kaga ƙasa ta yi laushi. Abin da ake cewa duk yadda kuka daɗe ɗinnan ƙur'ani bayi da tasiri a zukatanku, ku dawo zuwa ga ƙur'ani, ƙur'ani zai tasiri ga zukatanku. Shine isharar. Ka dubi wata 12 ruwa yake ƙaurace wa ƙasa, amma da ya sauka shikenan sai ga ƙasa ta yi laushi, har kana taka kana burmawa. Kenan duk yadda ka daɗe rabanka da Alƙur'ani, kana dawowa sai ka ga ƙur'ani ya yi laushi gare ka, amma da sharaɗin imani. Allah ya ce qad bayyana lakumul ayat, lallai dai mun yi muku bayanin ayoyi dalla dalla, la'allakum ta'qiluna, ba dan komai ba dan ku fahimce su. Fa fi dhikrihi ta'ala li hadhihi al-aya ba'da allati qablaha, Ibn Kathirin yace ambato da Allah yawa wannan aya bayan ayar da ta zo kafinta, tambihun ala annahu ta'ala, faɗakarwa ce akan cewa shi Allah Maɗaukakin sarki, kama annahu yuhyi al-arda ba'da mautiha, kamar yadda yake raya ƙasa bayan ta mutu, kadhalika yalinu ko yulayyinu al-quluba bil imani wal huda ba'da qaswatiha min adh-dhunubi wal ma'asi. Haka bayan zukata sun ƙeƙashe saboda zunubi da saɓon Allah, to Allah Maɗaukakin sarki yana raya wannan ainihin zukata da imani da Allah da kuma ainihin shiriyar Allah, ita ce Alƙur'ani. Wallahu al-mu'ammal ko al-mas'ulu an yaf'ala bina zalika. Allah muke fata Allah ya mana wannan baiwar, ma'ana Allah ya sa zukatanmu su yi laushi da imani da shirya Alƙur'ani. Allah muke roƙo ya aikata mana haka, ya sa ƙur'ani ya lausasa zukatanmu, jijiyoyi da fatun jikinmu su yi laushi. Innahu jawadun karimun, lallai Allah mai kyauta ne kuma Allah karimi ne mai baiwa. Jama'ar musulmi kun ji.
Yayin da a cikin waɗancan bayanai namu muka ɗibo bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda muka kai muka komo akan muhimmancin fahimta Alƙur'ani da fahimtar da Alƙur'ani, ta iya yiwa tambaya ta biyo baya, ka ce to yanzu nan algafata malam, waɗanne hanyoyi ne ya kamata mu bi waɗanda za su taimake mu wajen fahimta Alƙur'ani kamar yadda annabi ya fahimci Alƙur'ani? Waɗanne hanyoyi ne za mu bi domin mu fahimci Alƙur'ani irin fahimtar da annabi ya fahimtar da sahabban shi, domin mu ma a yanzu mu wa Ƙur'ani wannan fahimtar don mu je mu fahimtar da duniyar musulunci Alƙur'ani, ya zama muna ɗauke da saƙo ne irin saƙon da annabi ya bari mu isar, ba ya zama muna ɗauke da wani saƙo ne a cikin littafin Allah irin yadda Kiristoci suke yi ba. Yanzu Kiristoci suna riƙe da littafin Allah da suke cewa Annabi Isa ya bar musu, amma tambayar ita ce, shin suna isar da irin saƙon Annabi Isa ne da littafin? Ba irin saƙon ba ne. Ashe idan mu musulmi ba mu bi wasu hanyoyi waɗanda shari'a ta tsara mana ba, mu ma za mu wayi gari ga littafin Allah muna yaɗawa, amma ba muna isar da irin saƙon da annabi ya isar ba ne. To ta iya yiwa ka yi tambaya ka ce to waɗanne irin hanyoyi ne ake bi domin samar da wannan fahimta da kuma samar da ita ga waɗanda kake tarbiyyantarwa? Babban malami Alhafiz Ibn Kasirin ya ce faslun fa in qala qa'ilun fama ahsanu turuqi tafsir. Da wani zai ce ala gafarta malam, wace hanya ce wadda ta fi kyau a bita domin gano fassara Alƙur'ani da kuma ganar da masu saurare? Waɗannan maganganun gaba ɗayansu Ibn Kathirin ya ɗibo su ne daga cikin wannan littafi na malamin shi mai suna Muqaddimatun fi Usulit Tafsir. Ibn Kathirin ya ce fal jawabu, amsa a nan sai in ce da kai anna asahha turuqi fi dhalika an yufassara alqur'anu bil qur'ani. Hanya mafificiya dangane da haka ita ce a ɗibo ayoyin Alƙur'ani a fassara Alƙur'ani da su. Fama ujmila fi hadha makan fi makanin fa innahu qad fussira fi mawdi'in akhar. Domin maganar da aka kawo ta a dunkule a wani wuri, to a wani wurin za a zo a fassara ta a wannan wurin dalla-dalla. Ashe abin da ya fi kyau shine a cuɗi guna da manta. Ma'ana idan ana so a yi wa Alƙur'ani kyakkyawar fahimta, idan wata aya ta zo ta Alƙur'ani sai aka ga bayanan da suka zo a dunkule ne, to ana so a yi kyakkyawar fahimta ta wannan ayar, a bibiyi Alƙur'ani dukkan wuraren da ya magana makamanciya haka, sai a ɗibo a haɗa su wuri guda. Wannan hanya ce wadda babu wadda ta kai ta wajen fahimta da fahimtar da Alƙur'ani. A ƙarƙashin wannan jama'a, wannan ya buƙatar da kenan dukkan malamin da zai yi tafsirin Alƙur'ani gaba ɗayan shi, to yi ƙoƙarin sanin Alƙur'ani gaba ɗayan shi. Dukkan malamin da zai yi tafsiri al-mawdu'i, daga cikin salo na tafsiri wanda za mu zo mu bayani akwai at-tafsir al-mawdu'i. Ma'ana ka ce kana so ne bana ko kuma za ka rinka wa ɗalibanka tafsiri dangane da tauhidi, to dukkan wata aya da ta shafi tauhidi a cikin Alƙur'ani sai ka bi ka tattara su, waɗannan ayoyin sai ka rinka ɗibo su kana sharhin juna. Da ka zo daidai wuri kaza sai ka ce to a tsaya a daidai wannan wurin, ga wata aya a cikin Suratul Anfali ita ce za ta fassara wannan wurin. Kana cikin tafiya cikin ayar Suratul Anfal ɗin sai ka ce ga wata aya can cikin Suratul Ra'adi, ita kuma ita ce za ta fitan mana da ma'anar wannan wurin. Ka shiga wannan aya ta cikin Suratul Ra'ad sai ka ce to kun ga wannan ayar, ga wata aya can a cikin Suratul Anbiya'i, ita kuma ita ce. Wannan ita ce hanya mafificiya wajen tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani. Ina fatar an gane. Domin kamar yadda malam ya bayani, Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Wani wurin Allah yana dunkule wani bayanin ne saboda wata hikimar, ba rashin hikima ba ce. Dunkulallen bayani da aka kawo a wannan wurin hikima ce. A wani wurin da aka tashi kuma aka fassale waɗannan bayanan, to wannan kuma wata hikima ce wadda in ka tsallaka wani wurin ba za ka samu irinta ba. Don haka ku karanto Tarihi mafi faɗi a cikin Alƙur'ani shine tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Babu tarihin da ya kai shi faɗi a cikin Alƙur'ani. Allah ya fara wannan tarihin tun daga Suratul Baqara har zuwa surori na ƙarshe-ƙarshen Alƙur'ani, ita ce Sabbih isma rabbika al'a'la, a idda yake cewa suhfi Ibrahima wa Musa. Wannan ita ce gaba ta ƙarshe inda tarihin Annabi Ibrahim ya tike a cikin Alƙur'ani, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Dubi wannan tarihin da Allah ya tike na ƙur'ani da ya ce suhufu Ibrahima wa Musa. Ka kewaye cikin Alƙur'ani duk inda Allah ya tarihin Annabi Musa, ba inda Allah ya faɗi irin wannan maganar. To yanzu wannan jimillar maganar tana nuna Annabi Musa yana da suhuf. To menene suhuf? Me yasa a wannan wuri Allah bai yi ta'abiri da attaura ba, yayin da a wani wuri kuma da ya tashi sai ya ta'abiri da alkitabu, wani wuri ya ta'abiri da al'alwahu, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi? Shin waɗanne hikimomi ne game da haka? Ba za ka taɓa gane waɗannan hikimomi ba sai ka darasci Alƙur'ani a bisa haske na ilimin magabata, wanda wannan hasken ya taso ne daga ainihin cibiyar haske da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kafa ta a cikin makarantar da ya karantar da sahabbai irin su Abdullahi ibn Abbasin da Abdullahi ibn Mas'udin da Ubayyu ibn Ka'abin da Ali ibn Abi Talib da Uthman ibn Affan. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Don haka jama'a, lallai mataki daga cikin matakai shine fassara Alƙur'ani ta hanya ainihin ɗibo ayoyin Alƙur'ani. To wannan aikin yana buƙatar kai malami ka zama kana da tsari wajen karatu da karantarwa. Lallai ne ka zauna ka addada kanka, ka shirya kanka. Shine abin da 'yan zamani suka fi sani da i'dadud darsi ko kuma lesson plan. Ka zauna duk da ka haddace, duk da ka yi computerizing kwakwalwarka, amma a nan ba haddar kaɗai ake buƙata ba. Ana buƙatar, kamar yadda na ce, sadda ka ɗauko ayar Suratul Baƙara kake fassarawa, akwai aya a cikin Suratul Ra'ad wadda ke da alaƙa da ita, akwai aya a cikin Suratul Ibrahim tana da alaƙa da ita, akwai cikin Suratul Zumar tana da alaƙa da ita, akwai cikin Suratul Safat da Yasin suna da alaƙa. Waɗannan ayoyin duk ka haddace su, kwararo su a wurin wa'azi abu ne mai sauƙi, amma ka yi bincike ka ga abin da Annabi ya faɗi game da kansu, ka yi bincike ka ga fassarar sahabbai, ka yi bincike ka ga fassarar tabi'ai. Ashe ba wai kawai ka ɗauko aya ka rinka shiga kana ɗibo ayoyi baka fassarawa ba nan ake nufi tafsirin Alƙur'ani ba. Kowace aya ka zo sai ka faɗi munasabar da take da shi da kuma alaƙar da take da shi da waccan. Shine za ka haɗa ka fitar da jimillar bayanin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka a Alƙur'ani kenan. In ba haka ba sai zama kana karkasa musu ayoyin, su ne wa Alƙur'ani wata irin fahimta cewa Alƙur'ani ba littafi ne guda ba, wasu saƙonni ne mabambanta wadda ta yiwu karo da juna ya samu a cikin bayaninka. Don haka shawara ga dukkan malamin da zai ɗauki wannan hanyar ita ce yana buƙatar ya sha dare, ya ɗauki lokaci, ya tattara littattafai na ƙur'ani da na hadisai da na lughal arabiya da sauransu, ya binciko nan, ya binciko nan, ya binciko nan, domin ayoyin da zai rinka kawowa kowace kuma sai ya yi mata tafsiri mai zaman kanta. Don ku gane wannan, misali, ka zo kana karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. To yanzu wannan aya ce ka ɗauko guda ɗaya, sai kai tunani a can cikin Alƙur'ani akwai wata aya wadda take da alaƙa da ita. To kar ka ɗauka cewa fassara musu wannan ta farkon ya fi muhimmanci fiye da waccan, ba ka yi tafsirin Alƙur'ani ba. So ake in ka ɗauko wannan kana fassarawa sai ka gama bayanin ta tsaf, sannan sai ka ɗauko waccan dan ta taimake ka wajen fassara wannan. To ita ma kuma sai ka aje mata fassara ta tata ta musamman ce, ita ma za ta gayyato ka zuwa ga wasu ayoyin, su ma ayoyin za su gayyato ka a ƙarƙashin wannan.
Za ka ga an ɗauki lokaci akan aya ɗaya, amma ƙarshen fassarar wannan aya za a samu cikakken saƙon da Allah yake nufi a samu akan matsalar. Ina fatar jama'a sun gane wannan. Wannan na daga cikin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya biya karantar da sahabban shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi akan haka. Lokacin da aya Alƙur'ani ta sauka da Allah Maɗaukakin sarki ya magana dangane da shirka da zalunci, sai sahabbai ba su fahimci ma'anar ayar ba. Mai ayar take cewa? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Waɗanda suka yi imani, tun da suka yi imani ba su sake haɗa imaninsu da zalunci ba. To sai sahabbai suka fahimci abin da ake nufi da zalunci cuta, shine wane ya kawo maka sana'a ka cuce shi, ka ga haƙƙin wane ka cuce shi. Sai sahabbai suka fahimci ma'anar zalunci a nan cuta. Cuta ba wai ta ciwo ba, cin zali. Abin da suka fahimta kenan. Sai suka ce mun shiga uku, mun lalace. Yanzu wannan ayar tana cewa ne wanda ya imani, tun da ya imani bai taɓa cuta ba, to wannan shine shiryayye, shine yake da imani, shi ke cikin aminci. Sai suka ce to waye shiryayye kenan cikinmu? Ai ba shiryayye cikinmu, ba wanda zai samu amincin Allah a ranar alkiyama. Sai suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ruɗe. Sai Annabi ya ce musu a'a, fassarar da kuka yi wa zalunci ba haka Allah yake nufi ba. Sai ce Allah da kanshi ya fassara zalunci. Ba ku ji inda Allah yake cewa inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ce mai girma ba? Kun ga a nan Annabi ya yi musu tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Kalmar zalunci da ta zo a can, ashe ba zalunci irin wannan tsakanin kai da jama'a da makamantansu ba shi ake nufi ba. Ba zalunci ake nufi wanda zaka je kai zina ko shan giya, ba wannan ake nufi ba. Abin da ake nufi da wannan zalunci a wannan ayar shine shirka. Kenan ma'anar ayar, allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani, tun da suka yi imani ba su haɗa imaninsu da shirka ba har suka mutu, to ula'ika lahumul amnu, waɗannan suke cikin aminci ranar gobe alkiyama, wa hum muhtaduna, a nan duniya kuma su ne shiryayyu. Kenan duk wanda ya sake bayan ya musulunta ya imani ya yi shirka, ya mutu yana shirka, to wannan mutum ɓatacce ne a nan duniya. A ranar lahira kuma yana cikin firgici na shiga cikin wutar jahannama da kuma zama cikin ta zama na dindindin. Yanzu kun ga wannan tafsirin da Annabi ya musu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fahimtar da su kyakkyawar fahimta ko? To wannan ita ce hanya mafificiya. Ka karanta cikin Sahihul Bukhari, sannan ka buɗo tafsirin Ibnu Kathirin a nan dangane da ayoyin da ke maganar rabon gado farko-farkon Suratun Nisa. Za ka ga yadda Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ƙware da irin wannan tafsirin. Ta jawo aya, sai ta jawo wata ayar ta fassara ta, tana cikin fassara wannan sai ta sake gutsuro wata sai ta jona, sai ta sake gutsuro wata sai ta jona. Ƙarshe in ta gama sai ta fitar musu da fatawa a ƙarƙashin haka. Wannan shine tafsirul Qur'ani bil Qur'ani na farko kenan. Na biyu sai malam yake cewa wa makhtusira fi makanin fa innahu qad busita fi mawdu'in akhar. Maganar da a wani wuri aka kawo ta a taƙaice, to a wani wuri sai a shimfiɗa bayani. Wani wurin sai ka ji Allah ya ce fatahriru raqaba, a yanta bawa. Wani irin bawa? Ya ce a yanta bawa. Idan ka sai bawa mumini kai yayi, in ka sai bawa kafiri kai yayi, oho, ya dai ce bawa. A wani wuri sai ya ce raqabatin mu'minatin, bawan mumini. Don haka duk inda za a yanta bawa a musulunci, to in aka yanta kafiri yantawa bate ba, wannan kafarar bate ba. Sai me? Sai dai a ainihin sai bawa mumini sai a yantar. A wajen kafarar zihari ne, a wajen kafarar kisan kai ne, a wajen kafara azumi ne, a wajen ko menene aka ce a yanta bawa, to sai ka yanta bawa mumini. Saboda wani wurin bayanin ya zo a taƙaice, wani wurin fa Ya zo ya shimfiɗa bayani. Wannan kenan. Ibnu Kathirin sai ya ce fa'in a aya zalika, idan haka ta gagare ka. Ibnu Kathirin bai ce in baka samu ba, Ibnu Kathirin bai ce in babu ba, domin in ka nemi fassara Ƙur'ani, duk wata aya Ƙur'ani sai an samu wata da za ta fassara ta. Sai dai in abin ya gagare ka kai ko ya gagaru wane, to wane zai iya. To in ka kaɗa ka raya a Ƙur'ani abin ya gagare ka, to sai malam yake cewa fa'alaika bis sunna, to sai ka ainihin je ka nemi tafsiri a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa innaha, domin ita sunna, sharihatul lil Qur'ani, mai sharhi ce ga Qur'ani, wa muwaddihatul lahu, kuma ita mai fito da bayanai ce ƙarara ta yi dangane da ainihin Alqur'ani. A nan ga wani hamzari ba gudu ba. Waɗannan bayanan da malam yake ba sa nufin matakin farko ga duk wata ma'anar aya dole ne sai ka koma zuwa ga aya. Ba yana jeranta abun ba ne, yana yin bayani ne a nan na ilimi don ka fahimta. Amma da za ka ɗauko wata aya Alƙur'ani ka je kana neman mai Annabi ya ce, kaga ka koma zuwa ga sunna kenan ko? Ba ka yi laifi ba. Wancan tartibin ba wajibi ba ne, domin ita sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da hidima da take wa Alƙur'ani, to bata gaza hidimar da shi Alƙur'ani yake wa kanshi ba. Ku fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah